Me kake ganin ya kamata a ce an yi don tabbatar da ganin cewa ba a koma ainihin fuskantar matsalolin da aka fuskanta ba sha'anin tsaro a shekarar ta gabata?
To, alhamdulillahi, a shekara ta 2021, in ka tuna da bayanin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi bayan da aka kama yara a Kankara, da kuma Allah ya taimaka aka kwato su ko aka karɓo su daga hannun waɗanda suka yi garkuwa da su. Ya yi wa ƙasa Najeriya alƙawarin cewa a shekarar nan, sabon shekara da ta fara a yau, za a samu canje-canje a kan tsare-tsare da harkokin tsaron Najeriya. Har ila yau, a bayanin da ya wa 'yan Najeriya a yau da safen nan, ya ƙara maimaita wancan bayanin da ya yi a Kankara a cewar lallai ne za a yi gyare-gyare, wato za a yi garan bawul akan harkokin tsaro, yadda ake tafiyar da shi da yadda ake gudanar da shi da irin matsalolin da aka fuskanta a shekarar da ta gabata, yadda kuma za a gyara a wannan sabon shekara. To, muna sa ran tunanin da muke yi shine wannan bayani da ya yi zai sa a koma abin da Bature ke kira drawing board, wato a koma a yi sabon tunani, a yi sabon zane, wato a fito da sababbin tsarurruka da ya kamata a ce an yi amfani da su wajen harkar tsaron nan. Ba zai yiwu a ce kullum kana yin abu ɗaya da tunanin cewa za ka ci nasara, ba ka cin nasara, kuma wannan abin da kake yi da ba ka cin nasara kuma shi kake maimaita a kullum, kuma wai ke tunanin cewa za ka samu nasara. Ba zai yi ba. Dole sai an sake sabon tsari, dole sai an sake sabon tunani, dole sai an yi sababbin zubi, wato su kansu shugabannin harkokin tsaron nan dole ya shugaban kasa sai ya sake su, an yi canji, an yi sababbin zubi, domin sabon zubin shi zai kawo sabon tunani, shi zai kawo sabon karsashi, shi zai kawo sabon uzuri, shi zai kawo sabon canji a tsarin tafiyar da tsaron kanshi. Hausawa sun ce wai daɗewa a kan kashi shi yake kawo ƙuda. To lallai ne a ɗaga daga kan wannan yanayin a koma sabon yanayi. Dole ne ita gwamnati ta koma ta dubi kanta, ta san cewa al'umma sun zaɓe ta ne saboda tunanin cewa za ta iya. Kuma shi shugaban Muhammadu Buhari ana mashi hangen a matsayin shi na tsohon jami'in soja, tsohon shugaban ƙasa na Najeriya a ƙarƙashin soja, yanzu yake shugaban ƙasa a matakin farar hula. An san ya san menene tsaro, an san ya san menene matsalolin tsaro, an san ya san yaya ake yakar ta'addanci da 'yan ta'adda, an san ya san duk wani abin da yake iya kawo na kaso akan harkokin tsaro. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa al'ummar Najeriya suka zaɓe shi bisa ga wannan yaƙini. To kuma ya sake yi wa 'yan Najeriya tuni da sake yi musu alƙawarin cewa lallai ne wannan nauyin da aka ɗora mishi yana sane da shi, bai manta da shi ba, kuma zai yi bakin ƙoƙarin shi wajen tabbatar da cewa an ci nasara kamar yadda aka fara cin nasarar a farko farkon shigowar shi. To lallai ne sai an shigo da sabon ƙarfi.
To, menene shawararka ga 'yan Najeriya?
To, shawara ta ga 'yan Najeriya shine su ba da gudunmawa akan harkar tsaro. Harkar tsaro harka ce, kamar na faɗa da farko, da ta shafi kowane ɗan Najeriya, ba wai gwamnati kawai ko kuma jami'an tsaro ba. Lallai ne al'umma su fito su baiwa jami'an tsaro, su taimaka musu da bayanai na sirri, saboda shi bayanin sirri shi ne jami'in tsaro zai iya amfani da shi domin cin nasara. Kaga kenan haɗin kai, fahimtar juna, yadda da juna, aminci a tsakanin al'umma da jami'an tsaro yana da mahimmanci ƙwarai da gaske wajen ganin cewa an ci nasara akan harkokin tsaro. So har ila yau ina da maimaitawa, shawara ta ga 'yan ƙasa, ga al'ummar Najeriya shine su yadda da cewa ƙasar nan ƙasar mu ce, ba mu da wata ƙasa sai Najeriya. Su yadda da cewa jami'an tsaron nan namu suna aiki ne domin ceto ƙasar nan daga halin da ta shiga na ha'ula'i na akan harkokin tsaro. Su yadda da cewa dole sai sun ba su goyon baya da an samu fahimta, kuma sun taimaka da bayanai na sirri na ina ne su waye suke da matsala, yaya yanayin matsalar nasu yake, a wani lokaci suke shiga da fita, su waye suke shiga da fitan, ina suke shiga da fita, da wa suke harkoki. Dole sai 'yan Najeriya su taimakawa a jami'an tsaro da wayannan bayanan in har ana so a ci nasara akan harkokin tsaro. Ita kuma gwamnati ta ci gaba da abin da take yi a nemawa jami'an tsaron nan irin makaman da suke buƙata ko kayan aikin da suke buƙata domin cin nasara akan aikin su. Kuma jami'an tsaron su san cewa ba su da wata ƙasa su ma sai Najeriya, su yi aiki bisa ga tsoron Allah, bisa ga kishin ƙasa domin kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro da muke fuskanta a Najeriya.
To, Dakta, muna godiya da wannan ƙarin bayani kuma su kallon ƙwarai da gaske.
Na gode ƙwarai da gaske.
Dr. Awal Abdullahi kenan, ƙwararre akan sha'anin tsaro, da ƙarin bayani akan hanyoyin matakai da ya kamata a bi don magance sha'anin tsaro da kuma waiwaye kan irin ƙalubalen da aka fuskanta a shekarar da ta shuɗe.
Da